Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baya ka yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rana da ta wuce ta yau aka fara tafsiri, har an shiga rana ta 8 yau, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzonmu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka yau 30 daidai a watan uku, watan Maris, shekara ta 2023. To akwai wata addu'a da wani ya yi min a cikin text, ya ce malam Allah gafarta zunubanka. Ya ce amin. Kayan babban addu'a, don ba abin da bawa ke so irin gafarar zunubi. Amma ya faɗa ne kuma yana neman ya yi bayani. Don yi wannan addu'a ce don Allah a gaya wa mai karanta tambaya sautinsa baya fitowa. So abu biyu ne, roƙo amma kuma ya gagarumar addu'a. To ina fata duk Allah ya gafarta zunubanmu gaba ɗaya. Wannan kenan. Na biyu, yan uwa da suke waya suna cewa malam tafsirin nan da ake sa mana a Radio Nigeria Kaduna, wata take cewa shekara 18 ba na sakaci da jin tafsirin nan. FRCN Kaduna shekara 18, wanda ya wuce haka shekara 20 kenan yau, shine bayan sun buɗe tasha shine tafsirin farko da suke sawa. Ta ce to bana malam ba ma samu. Na ce a'a, sun mai da shi ne zuwa ƙarfe 6, saboda sun faɗi uzuri suke da shi. Suka ce ko dai a mai da shi yadda aka saba na farkon amma 5 da rabi. Muka ce a ku mai da shi 6, in kun gyara komai to ku mai da shi lokacin da aka saba da mutane suka saba. Saboda haka sai ku tari tafsirin ƙarfe 6 a FRCN Kaduna yadda aka saba fiye da shekara 18 da suka wuce, da kuma sauran kafofin da wasu 'yan uwa masu albarka suka ɗauki nauyin sawa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sai mu je ga tambayoyi, sannan mu je ga tafsiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Malamin tambaya yake cewa malamai kuna bayani dangane da musulunci yana warwarewa kamar yadda alwala ke warwarewa. Da Allah malam, menene yake warware musulunci?
Ko shakka babu, ai ba wai malami, a abin da ya tabbata a hadisi ne ai. Idan mutum yayi abin da zai sa musuluncin shi ya warwaru ya warware, ko shakka babu zai ga wannan warwarwar. Ai duk inda aka ce akwai shiga kuma akwai fita ai. Duk inda aka ce akwai cika akwai raguwa. Don haka abin da ke kawo warware musulunci, a'udhu billah, a shi ya ba fili ke ai. Ko dai ta hanyar ridda, abinda duk musulmi ya yarda abin nan wajibi ne, kai ka zo ka ce ba haka ba ne, ba kuma bisa jahilci ba, haka kawai da gangar, to kaga wannan musulunci ya warware. Yanzu misali mu musulmi muna sallah sau 5 a rana, wani ce to shi sau 5 ɗin ya yawa, a mai da shi 3 a rana, kuma ya kafe, to kaga kafiri ne kai tsaye, ko shakka babu, tunda ba shi da wani dalili naka. Misali ko mutum ya yi inkarin ƙur'ani littafin Allah, ko ya ce manzon Allah ba a aiko shi zuwa ga duniya larabawa kawai, ko shaidanun da suka fito yanzu suna kiran kansu wai 'yan Kirislam, Kirislam, Kiristanci da Musulunci a haɗa wuri guda. Shine kuma suka fito da abin da suke kira the Abrahamic religion, wai addinin Ibrahimiyawa da Yahudawa da Musulmi da Kirista duk jikokin Annabi Ibrahim ne, duk ɗaya ne kawai. Yadda da wannan arnanci da kafirci ko shakka babu. Ai saboda yanzu kaga bala'in da ke faruwa a Dubai kenan yanzu. Dubai sun gaito mu kansu fushin Ubangiji kan irin abin suke da shugabansu. An jamo da katoton coci a Dubai, sunan shi Abrahamic House, Albaitul Ibrahimi. Za a yi coci a ciki, za a yi sallah, za a je kuma ana rusunawa katanga yadda Yahudawa ke yi, wai duk a zama ɗaya, wai dukkansu ba Ibrahim ba ne. Allah ya ce ma kana Ibrahimu Yahudiyan walakin kana hanifan musliman. Ba ka Allah ya faɗa ba a cikin suratu Ali Imran?
Saboda haka duk wanda ya wannan, malaman sun ba da fatawa kafirci ne duk wanda ya yi, arnanci ne. In kana nufin wai tarihi ne, eh, wannan daban. Amma Allah ce annabi irin ba Yahude ba ne, ba kuma Kirista ba ne, musulmi ne tantagariya. Wai ina ba ku misalai na abubuwan da ke kai ga warwarewa musulunci kenan. Ina fata an gane ko? To amma kuma akwai abin da shi ke sa raunin musulunci ba warware shi ba. Warwarewa ayar da kenan. Raunin musulunci shi kuma abin da ke kawo shi jahiltar shi. Baka san da za ka yi sallah ba. Kana da janaba baka san yadda za ka wanke ta ba. Jininki na haila ya ɗauke baki san ya ake wanke shi. Cinikin nan da ake yi baka san sharuɗan cinikin nan guda shida ba. A samu alba'i wal mushtari was sil'a wal thaman wal mathmun wal rida, duk baka san su ba a cikin ciniki. Sannan kuma ka gotsa kai a cikin ciniki. Ka shiga siyasa baka san manufar musulunci game da siyasa ba, kawai neman mulki ido rufe da dukiya misali. Wannan kuma matsala ce. Duk wannan shi ke kawo mai raunin musulunci. Babban abin da ke sa musuluncin ka ya haɓaka, ka kama hanyar neman ilimi da kuma aiki da ilimi, ka dage akan sunnar Annabi Muhammadu. Waɗannan su ne. In ko jahilci ya zo, to shi jahilci kan kai ga kafirci. An ce jahilci ɗan uwan kafirci. Allah ya kiyashe mu. Wannan kaɗan kenan cikin abin da ke jawo musulunci warwarwa. A tun da hadisin na cewa wallahi imani yakan tsufa a zuciyar ɗayanku yanda tufa kan tsufa har zananta ma ya koɗe. Imani kan koɗe. To amma ana jaddada imani da aikin kirki, da yawaita faɗin la ilaha illallah, da yawaita istighfari, da an yi zunubi ai maza maza a tuba. Shi zunubi ba shi da magani in ban da tuba kawai, ba wata hanya ta uku. Allah ka sanya mu cikin attawabin ya rabbal alamin. Tambaya ta gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Tambaya yake, malamin daga cikin ɗalibanka ne waɗanda suke harkar da'awa. Wani al'amari ne ya dame mu. Mun samu wani ya musulunta, ya ɗora da tudu, ya karɓi musulunci, amma ya ce shi azumi yana masa wahala. Muna ta ƙoƙarin dai ya iya, sai ya fara sai ce shi ya gaza. Ya za a yi da wannan al'amarin, malam?
Tunan abu ne guda biyu. Abu na farko, wato gazawar shi wajen yin azumi. Kuma ba za ka yi mamaki ba, don ba daga gidan ya fito ba ita. Tun da ya zo, to kai musulmi ya kamata ka samu kayan aiki, ka yi masa kanikanci na gane muhimmancin azumin ba tare da ya ɓarar da imanin shi ba. Na farko kenan. Na biyu, ko dai ka ce da shi kai dole ka yi kawai, shi kuma ce to in wannan ne na haƙura. Ta kaga wannan hatsari ne. Abin da ya kamata ka yi a wannan wurin, yan uwa, ku yi mai sharhin dokokin musulunci. Kaga musuluncin nan fa da ka shiga yana da shika-shikai guda biyar. Daga cikinsu akwai azumi. Musulmi ba zai zama musulmi idan bai azumin nan ba. Amma in ba ka da lafiya ko kana cikin hali na tafiya, to Allah ya baka dama ka sha azumi. Har ya fahimci wannan, to sai ka fahimci rashin a bashi dama ya sha azumin zai ma ya ridda, sai ka ce to sha azuminka ka ci gaba da sallah. Nan an kai wato gargarar ƙarshe kenan. Domin ɗayan biyu ne, ko dai ka riƙe shi a musulunci baya azumin, nan gaba ƙila zai gane, ko kuma ya tafi gaba ɗaya kafircin. Kuma sai ka karanta aya da Allah ce wal fitnatu ashaddu min al qatl akbaru min al qatl. Fitinar shirka a gun Allah ta fi haɗari sama da kisa. Kisa na cikin sahun kaba'ira, karya azumi na cikin kaba'ira. To in ya zama dole, ya zama la haula wala quwwata illa billah, sai ka ce khalas shikenan, bayan da ka iya. Amma sai ka same shi yau da gobe kana mai wa'azi, kana faɗakar da shi. Ah, yau ai mun taɓa samun wanda suka musulunta suka ce to su ba za su yi sallah amma giya ce ba za su bari ba.
Kuma a nan ƙasar Kano suka ce malam za mu yi sallah, amma fa giya ba za a batta ba. Ya za ka yi? Ku ce ku ji gaba da sha, amma dai ku yi sallah. Ai ita inna salata tanha anil fashai wal munkari wala dhikrullahi akbar. Za su bari nan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To in ya zama larura bayan da ka iya, to sai ka yi irtikabu akhaffi dararain wajibun. Idan ga cuta ɗaya wajen karya azumi tana fuskantar cutar barin musuluncin ɗungurungun saboda bai sani ba tukun, to ya matsayin mara lafiya ne, sai ka lalaba shi ka ce to shikenan ci gaba, amma ka fara azumin wato kana yi kana birki, ka yi daga safiya zuwa ka sai ka ɗan kurkura kaɗan, daga nan kuma a ɗan ɗora a haka dai a haka dai, ba shi kenan. A to ya za ka yi to? Yanzu kai kai wannan kai a matsayin kai wannan kai, ya kai ba za ka yi ba yi. Saboda ka san ibadar kai. Cikin waye zai iya shiga ɗaki yanzu ya rufe ɗaki ya ci abinci? Ba na ji ba wanda zai iya wannan. Cikinmu mun gode wa Allah saboda ni'imar imani. To shi ko sabon yanka rake ne zai shigo tukun misali. In ya zama dole, ku lura, in na ce fa dole na ce, amma sai ka buga ka kafe lallai azumin nan za ka yi tukun. In ba ka ba za ka samu kanka aurare da yawa. A to bari ku ji, lokacin da aka yi yaƙin Sabiya 1995, lokacin da Sabiyawa suka ta kashe musulmi a Kosovo, ma masu mu ce Kosovo, akwai tarihi wajen O da A makashi kanshi. Kun gane ko? Abinda aka yi a Srebrenica. Wani ɗan uwa babban jami'in 'yan sanda ne ya ce malam an tura ni cikin sojojin samar da zama lafiya. Ya ce abin mamaki, sai ga musulmi yarinya musu ta ce ita gaba da baya musulmi, amma ita bata taba azumi ba, ta ce bata san shi ba, kuma ta ce musulma ce aban wa walidin wa ma walada, ma bata taba azumi ba. To kaga la'alla tarbiyya ce bai kai gare ta ba, tasirin kwaminisanci da cuɗanya kuma da kafirai. Shi yasa malamai ke cewa zama cikin kafirai tsundum gaba kafirai baya da wallahi yana tasiri ga imani fa, yana tasiri. In ba ka je da zimmar da'awa ba ne, ka je da kayan aikinka, akwai yiwuwar zama da maɗaukin kanwa ya kai farin kai. To wannan kenan. To ballantana wannan yanzu musulunta ɗin da haka, tunda kuna wannan harka ta dawa, Allah ya ƙara muku albarka. Aiki ne jazir a gabanku, ku zaunar da su, ku karantar da su, ku rarrashe su. In suka nuna fafur, in dai kun ci haka za su bar addini, to shikenan ka ce ku ci abinci. Amma ku ɗauka kamar da na faɗa, bayan ko awa ɗaya ku ci abincinku har yau da gobe su saba. Allah ya ƙara mana ganewa. Na'am. To, wa iyakum.
Ya Wannan ɗan ce take cewa malam, wani lokaci akan kawo mana nama daga mahauta da yawa gyara a gida.
Daga ina? Daga Na'am.
kasuwa. Take cewa wajen gyaran za a ga ruwan ya ɗume da jini, to wannan jinin yakan shafi tufafin. Take cewa za a yi ibada da wannan tufar?
Gaskiya ne, kuma yana faruwa. A kawo nama daga kwata, daga slaughter, saboda a aikata shi a gida. A ƙoƙarin aikatawa sai ka iske wani jini ya rakaɓe a jikin wani ɓangare lalauki na nama ɗin. Wannan jinin ba najasa ba ne. Ai ƙwarai kuwa. Tunda ya halatta ka gasa naman da jinin kuma ka ci. Babu laifi. Jinin da yake na shine addamul masfuh. Jini mabi wuƙa. Shi yasa waɗanda suke yanka dabba su zo da kwangiri su tara jini ɗin, je su mai da shi kamar biri suna cewa najasa suke ci. Amma wannan ba shi da matsala insha Allah ta'ala. Amma inda za ku wanke to tsafta ce, kuma wannan ya zama nurun ala nur. Na'am. Khalas, roƙon addu'a. Ya Allah ka biya mana bukatun ya Allah. Ya Allah, masu roƙon addu'a Allah ka biya mana gaba ɗaya. Duk ga munan bayinka ne ya Allah, ka san bukatun, Allah ka biya mana. Abin da muke tsoro Allah ka ajiye mana. Duk alkhairi Allah ka danka hannun musulmi.
Duk sharri Allah ka kauta daga hannun al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu je ga aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Na'am.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Wannan ita ce aya mai lamba 23 daidai cikin wannan sura ta biyar, suratul Ma'ida. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima. Wato ita wannan aya alaƙarta da ayar da ta gabata, in ba mu manta ba, a ayoyi guda biyu da suka wuce, mu koma kansu sama-sama. Ya qaumi idkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu mai khasirin. Malaman tafsiri, Ibn Kathir, Allah ji kan Ibn Kathir, Allahu akbar, yake cewa su Banu Isra'il suna zaune ne a Albaitul Muqaddas. An gane? Dalili yasa suka tafi Misra zamanin Annabi Yusuf. Nabi ba zauna Misr ba? Ba zauna a gidan sarki ba? Har ma ya zama minista na ainihin abinci. Ij'alni ala khazan al-ard inni hafizun alim. To daga baya sai Isra'ilawa suka bar Masar tare da Annabi Musa. Har shi kanshi Annabi Yusuf, tunda a Masar ya rasu, ya yi wasiya duk lokacin da kuka tashi barin wannan ƙasa ku ɗibi har gawa ta ku kai can garin kakanni. Wannan kuma abin da ya faru ke. Shekaru aru-aru ya zamanto har kabarin nashi malam ya shafe ba aka kasa ganewa. Aka ce wata tsohuwa ce tukub ta yi ishara wajen gane kabarin. Ta ce da Annabi Musa, zan nuna maka inda kabarin Yusuf yake, amma abu ɗaya nake so kan ya ce menene? Ina so mu kasance tare da kai a aljanna. Zai yiwu? Tsohuwa ta gano dahir. Allahu akbar. Kuma ya roƙa mata Allah ya yi mai tabbas, domin annabin Allah ne mujabud da'awa. Musa ɗan Imran babban mutum. Wa kallama Allah Musa kalimullah. Na'am. To aka ce ta je ta sa aka kawo ruwa aka zuba a wani ɗan tsuki, malin sai kabarin ya bayyana. To suka bar Isra'il suka koma Baitul Maqdis, Baitul Maqdis. To da suka bar wannan ƙasar Baitul Maqdis ko Baitul Maqdis, sai aka samu ainihin wata ƙabila ana kiransu da Amalekite ko kuma Amalikawa. Gibda-gibdan mutane ne, firɗa-firɗa. To su ne Jabarin. Sai suka mamaye ƙasar, kuma akan kafirci suke. Sai Allah ta ku je ku koma ƙasar, ku yi claiming ɗin ƙasan kakanninku bisa imani, amma ba Yahudawa yanzu masu ƙarya da suke zubar da jini da aka ƙirƙirar su a 1948 ba, a dalilin yarjejeniyar Sykes and Picot da aka yi 1916, a dalilin abin da suke kira Balfour Declaration wanda ha'inci. Araftun? To shiga ƙasan ne Yahudawa suka yi tirjiya, shine Allah ke gaya mana nan. To na ba ku wannan ne matashiya saboda ku gane connection ɗin wannan da ayar da muka karanta. Ayar da Allah ya karanta mana, domin kaga aikar cewa suka yi mai inna fiha qauman jabbarin, mu ba za mu shiga ba, akwai wasu mutane masu ƙarfi. To sai aya ta gaba take cewa qala rajulani. Kun gane alakar ko? Sai mutane guda biyu min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima, Waɗanda sun ji tsoro Allah ya ni'imta su da imani da Annabi Musa, sannan su zama cikin waɗannan 'yan taurin kai ɗin? Waɗannan mutane biyu sun ce su ne Yusha'u ɗan Nun da kuma Kalib ibn Yufana. Ko yanzu akan samu suna Kalib, Kirista na sa suna Kalib, Kalibu ibn Yufana. Su biyu nan da an ce suna cikin jabbarawa ɗin, suka ce kai, ba hanya ce mai kulewa ba ga annabin Allah. Sai suka ce tunda annabi ya ce ku shiga, ku shiga mana. Shine Allah ke haka ya taɓa labarinsu. Wasu mutane masu imani guda biyu waɗanda ya khafuna, suna jin tsoron azabar Allah tunda Allah an amallahu alaihim, ya musu ni'ima, sai suka ce da su udkhulu alaihim, kai ku tashi ku shiga kofan Baitul Maqdis yanda Annabi Musa ya ba ku shawara. Jiya na gaya muku al-ardul muqaddasa, ko dai ka ce Baitul Maqdis ko ka ce Ariha, ita ce Jericho. Amma kuma ɗazu a cikin bincike na sai na ga ɗaya daga cikin malamai na sukan ka ce Ariha ne. Ni abin da na sani kenan. Sai ke ce a ita Ariha geographically ba ta ma hanyar garin. Ya ce sai dai Allahumma ra'ayin wasu malaman idan Arihan wani suna ne da aka ba Baitul Maqdis. Ala kulli hal, shi yasa kullum bincike na ilimi muhimmin abu ne ƙwarai da gaske. Araftum? Sauraka Allah ce ku shiga wannan ƙasa mai albarka, ita ce Baitul Maqdis generally. Wannan suka ce Ariha, dama na faɗi shi a matsayin ra'ayi na biyu ne, kuma ga sharhin da muka ji. Allah ya datar da mu gaba ɗaya. Araftum? Saboda haka suka ce ku shiga, ku shiga ta ƙofar Baitul Maqdis. Fa idza dakhaltumuhu, idan kuka shige shi, fa innakum ghalibun, wallahi za ku samu galaba. Shine suka ce Allah ya musu ni'imar yaqini, saboda idan annabin Allah ya ce ku yi kaza, to shi mai imani ba shi da ɗar. Yanzu mu duk abin da aka ce manzon Allah ya faɗa, in dai ya tabbata ya faɗa, na'am, kana da shakka? Babu. In ka ji ɗar, to ka binciki imaninka. Ko baka gane ba, ka aiwatar, Allah zai ganar da kai. Da haka wasu malamai kan ce mu in za mu yi addini ba ma sai mun san mai dalili ba. Wani ya taɓa tambaya ta, malam, menene, mecece hikimar wanke fuska? Na ce hikimar umarnin annabi. Ba shi kenan ba? Umarni. Yi wani ƙato ya baka ma'oda kabi, ya ce obey before you complain, kuma kabi? Balantana umarnin Ubangiji. Ai tun da dai Allah ya ce ai magana ta ƙare. Shi yasa Sayyidina Ali yake cewa ni inda za a buɗe min shamaki in ga gaibi kuru-kuru, wallahi imani na ba zai ƙaru ba. Kun gane hikimar ku? Ba ku gane maganar shi. Sayyidina Ali yake cewa law kushifa annil ghita'u mazdattu yaqina. Inda za a buɗe min shamaki, na'am, gaibi in gani kuru-kuru, imani na ba zai karo, domin na wadatu da Allah ya ce akwai, ya ishe ni, ba sai na gani ba. A kun gane hikimar magana shi kenan. Duniyar imani kenan. Allah ba ka faɗa, annabi ya faɗa, ya wadatar da ni. Su aurensu ba magana wani seeing is believing. Tunda Allah ya faɗa sun imani kawai. To Allah ka ba mu yaqini da thabati. Araftum? Saboda haka idan kuka shiga za ku samu galaba. Wa alallahi fatawakkalu, ga Allah ne ya kamata ku yi tawakkali. Tawakkali na faɗe shi a baya, shine zuciya ɗungurungum ta sallama ma Allah. Da bambanci tsakanin tawakkali da tafwidi. Abubuwa guda bakwai wanda duk Allah ya bashi, Allah ba zai hana mishi abu bakwai ba. Daga ciki ba zan kawo su duka ba, zan faɗi ɗaya. Suka ce wanda Allah ba shi tawakkali, to Allah zai azurta shi da isuwar Allah ɗin. Dan ya ce wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Kenan aka baka tawakkali, to lalle kuma Allah ya ishe ka ko shaka. Sai dai fa in ba tawakkalin kai ba, akwai tawakkuli, akwai tawakkuli. Shi tawakkuli shine ɗingil fefeti, shi kuma ɗingil fefeti haramun ne. Shine kace tunda dai Allah ya tsaga min baki, ni ba zan je neman abinci ba, zai ce da ni, wallahi ba za ka samu abincin ba. Wannan shine ɗingil fefeti.
Kai ɗan makaranta ne ka ce to ai ni ba sai na je aji ba, ai Allah ya so ina so in ci jarrabawa, sai dai ka ci faɗuwa. To abinda kai ba a kiran shi tawakkali. Ko mutum ya dinga zakuɗan mota da gudu sama da buƙatar gudu, ka ce Allah nan yana nan mana, amma kuma ya ce ka kiyaye, wa khudhu hidrakum. Saboda a gane bambancin tawakkali da kuma tawakuli da ake kira ɗingil fefeti. Wancan na farko wajibi ne, na biyun kuma baya halatta. Saboda ga Allah ya kamata ku dogara in kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'mine ne. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, yatawakkalul mutawakkilun. Aya ta gaba.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Kai, dan adam, dan adam akwai butulci. Ka gani Yahuda wannan fa an ceto su daga wato mulkin Fir'auna a Egypt. A lokacin da suke Egypt, Fir'auna ya azabtar da su. Yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Sukan sa a karkashe 'ya'ya maza su bar mata. Amma Allah ya ƙwace su, ya ce ya kai Musa ka fitar da su zuwa gida. So idan ka ji mutanen America suna cewa Black Moses, to suna nufin irin su Martin Luther King lokacin freedom da sauransu misali, wai ai bakar fata ne da ya zo cece su. Ina fata kun gane ko? Sukan ce Black Moses, yanda ake da Musa can, to su ma ga bakin Musan su anan misali. Irin wannan zancen ne. To amma Allah ya cece su daga wannan masifa, aka ce ga inda za ku shiga, kuma sai suka ja tunga suka ce ba za mu shiga ba. Bakin kaza cika goge. Jeje Allah ya cece ku ta hannun annabin Allah, ya ba shi mu'ujiza. Amma umarni mai sauƙi ku bi ga abin da suka ce. Ƙalu suka ce ya Musa, ba su ma ce ya nabi Allah ba, ya kai Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Kaga ba fa za mu shiga wannan garin ba abadan, atabau faufau haihata haihata, ba za mu shiga ba ma damu fiha, muddin waɗancan jabberan suna ciki. To amma ga wancan ya ce da ku shiga fa innakum ghalibun, duk ba su ji ba, suka ce ba za mu shiga ba. To bari ma ka ji abin da ya fi muni, sai suka ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. Je ka kai da ubangijin na ku je ku yaki, mu ga mu nan dirshan mun zauna ba za mu motsa ba. Yahudu kenan, suna da mentality na taurin kai. Su suka ce Allah ya yi halitta kuma ya gaji a kwana ta bakwai, shine Saturday Sabt. Su suka faɗa kamar da ke cikin tsohon alkawari na Bible, littafin Genesis, wai Ubangiji ya a'udhu ya zo aljanna yana ce Adamu ina kake ne? Lokacin nan Adamu ya ci bishiya sai ya tsiraita, sai ya sa ganye ya rufe jikin shi, sai ya ɓuya kada Allah ya gan shi. A cikin Bible, Adam, where art thou? Adam ina kake, ban ganka ba, wai in ji Allah. La ilaha illallah. To sai Allah ya yi raddin da awarwai Allah ya gaji. Ya ce walaƙad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Lughub shine ta'ab, gajiya sosai, bata shafe mu ba. To me zaka ce game da mutanen da ga yanda suke kallon Ubangiji? Suka ce Annabi Musa, Allah ya ƙara mai aminci, ya nuna musu labarin saniya, da ya faɗa su sake tambaya ta kwakwa. Ƙarshe ya ce da su innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-harsa musallamatun la tafi.
Qalu al'ana ji'ta bil haqq. Yanzu kai gaskiya. Kenan a baya ƙarya yake. Annabin Allah fa. Da haka malamai, mutanen da ke da mentality, yau abu ne mai sauƙi su yi wa ɗan adam duk abin da za su yi na cin zali. Sannan kai kuma musulmi ya zama baka da abin koyi sai Yahudawa, baka kyauta ba. Suka ce ba za mu shiga ba abadan ma damu, muddin suna ciki. Fadhhab, ka tafi, anta, kai muke nufi, ka ji ba, wa rabbuka, da ubangijin, ba su ma ce wa rabbuna ba, anta wa rabbuka, ka da kai Ubangijinka. Faqatila, ku je ku ci gaba da yaƙin, inna mu kam hawana ga mu nan qa'idun dirshan a zaune, ba za mu motsa ba. To daga nan annabin Allah Musa bawan Allah sai koma zuwa ga Ubangiji, yana neman divine intervention, yana neman Allah ya yi wani abu nan take. Mai ce?
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Qala, sai ya ce, ya jama'a, wane ne ya ce ɗin? Ta yana kusan Annabi Musa ne ya ce, tunda ai bai ce qala Musa ba. Siyaqi, saboda context, yi magana akan wa ake yi. Kenan taqdir suka ce qala Musa, sai ka kaddara haka, ko ba haka ba ne? Qala, sai Annabi Musa ya ce rabbi, ai ya rabbi kenan. Rabbi ɗin nan ma asalin sa ya rabbi, sai ka ce muta'alliqun bi ya'in nida'i mahzufa munasiba muqaddara, ya rabbi. Asali ya rabbi, ya sai ka shafe ta. Ya Ubangiji na, inni nifa la amliku illa nafsi. Ubangiji to ba abin da na mallaka wanda zan tilasta yayi abin da kake so in ban da raina, waɗannan sun gagare ni. Allahu akbar. Wa akhi, da kuma dan uwana, shine wa Haruna, dan uwan shi ne. Akwai inda ya faɗa ya ce Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashirku fi amri kay nusabbiha kathira wa hakaza. Saboda haka Ubangiji ba ni da ta cewa in ban da kaina sai kuma dan uwana Harun. Sun ce Annabi Haruna ya girmi Annabi Musa da wasu sun ce da shekara 1 ko shekara 2. Ubangiji, waɗannan mutane sun faskare ni, sun gagare ni, kalli abin da suka faɗa. To Ubangiji ba yanda zan iya. To da yayi wannan bayani kamar yana ba da uzuri, kuma Allah ya fi sanin komai ko? Sai Allah ce fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya Allah, shiga tsakaninmu da mutane fasikai. Ta kaga sun ga ta kansu ai, tunda har annabin Allah zai kai su ga musu wannan bakar addu'a. Yahudu akan son duniya, akan son kwaɗayi. Ibn al-Arabi cikin kissar shi da wani malami ya hakaito, in ba ku labari. Wata rana Annabi Musa, Annabi Isa, ɗan na Maryam, an gane ko? Tafiya ta kama shi. Kuna ji na? Sai wani bai ya raka shi. Sai ya ba shi gurasa guda uku. Arghifa, raghif gurasa ɗaya, arghifa guda uku. Ya ce aje mana gurasan nan, idan yunwa ta kan mana March. Shi kenan suka tafi a matsayin mai imani da Annabi Musa, Annabi Isa, amma bai Yahuda ne. Tafiya ta yi tafiya, sai ce kai, kawo mana abincin nan namu. Sai ba da gurasa biyu, ce a ina ɗaya take? Ya ce a ni biyu ka bani. Annabin Allah fa. Ya ce ainihin raghifa ce ma a tattana illa raghifatai, biyu ka bani. Ya ce ka ji tsoron Allah. Ya ce kaga biyu ka bani. Shikenan ya ce ba ku zo mu tafi. Suna tafiya sai Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam sai ya roƙi Allah duwatsu manya-manyan tsaunuka guda uku, ya ce Allah kame da su kuɗi, da suka zama zinari.
A cikin kissar ya ce to kai tari ɗaya na zinarin nawa ne, ɗaya naka ne, ɗaya da na san wanda ya ci gurasa ta uku tashi ce, ya ce ni na ci. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ce amma kai kuwa la khaira fika. Yanzu duk ayan da ya ce ka ga dai ni na ci dai. Ya ce Allah wadan zama da kai, duk kwashe ka tafi da su. Annabi sai ya bashi. Wato kasan duniyar ba a damu da ita ba. Malam bai hudun ka ya tsaya ya kalli tulin kuɗi himili tari, ya rasa ya zai da shi to. Saboda haka ya kitsa wannan, ya kwance wannan. Can sai ga wasu mutane sun taho, sai ce jama'a ku zo ku taimake ni wajen tara kuɗin nan. Su ma zani ne da mu je mu duk shegiyar ɗari ce. Sai suka ce to amma kai ya aka yi wannan? Ce ai wani annabin Allah ne na kirki, kaga shi ba na kirkin ba kenan, ya bar min. Sai suka ce to abinda za a yi, ka ɗibi kuɗin tun da ka fi mu wayewa, ka je ka siyo mana abinci. Sun bi shi wayo kenan. In ka siyo abinci in muka ji ƙarfi sai mu san ya za mu yi da kuɗin. Ya ce to babu komai. Sai ya tafi can sai ce ah, amma kuma na yawauta fa, ya ma za a yi in sa wasu su zamanto abokanan tarayya da ni akan kuɗi? Ce ba komai, na san magani. Sai sa guba a cikin me? Dan su da ke jiran shi in suka zo, dan in sun ci su mutu, ya dai kaɗai da kuɗin shi. Su kuma suka ce amma in ya zo mai masa dukan tsiya mu kashe shi, mu kaɗai ta da kuɗin. Ka ji irin wannan ƙwaƙudubar. Ya zo suka hau shi da duka, sai da suka ga bayan wani suka ce yawa yanzu kaga sai mu raba kuɗin nan gida uku, kai ɗaya da rabi da rabi. Suka ce a tsaya mu ci abincin mutuku. Suka ci zuma da suka mutu. Duniya kenan, a kanta aka yi rigima ga inda ta kaya. Me yasa na sarƙafa wannan? Eh, saboda mun zo connection dangane da wato hali na son duniya, musamman bai hudi akan abin duniya. Yawaddu ahaduhum law alfa sana, ɗayan zai buƙaci ya rayu shekara 1000. Allah ya ce ko da ya kai 1000 wannan ba zai nesa daga barin azaba ba. Allah ka haɓaka imanin. Saboda haka annabin Allah Musa ya yi addu'a, Allah ka shiga tsakaninmu da waɗannan mutane fasikai. Qala fa innaha
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Wannan aya mai lamba 26 ku dube ta da kyau. Ina son ku kalli akan alaihim, kun ga wata alama a ƙur'anin ku? Kun ga wata alama? Sannan kuma akan sanatan a ƙarshen shafi ko ƙarshen gefe ke akwai alama? Me kuke fahimta da wannan? Domin irin waɗannan alamomi in kana karatun ƙur'ani ya kamata ka ringa za ga an sa la, a sa mim, a sa ƙali sali misali, ko kuwa? Suka ce idan ka ga irin wannan alama ƙwaya uku kamar murhu, to ba ta zuwa face guda biyu. Ma'ana in ka tsaya a na farkon, kar ka tsaya a na gaban. Kaga alaramman bai tsaya a na farkon ba, amma na ƙarshen fa. Kenan ya halatta ka ce qala fa inna muharramatun alaihim, ka tsaya wurin. 40 sanatan yatihuna fil ard, ko kuma qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sana, sai ka tsaya wurin. Qala, sai Allah ta'ala ya ce ya amsa ma Annabi Musa buƙatar shi. Ya kai Musa, fa innaha, wannan ƙasar da aka ce su shiga suka yi turjiya, to ma an haramta musu shiga. Shekara 40 za su yi a waje.
Za su yi nadama. Yatihuna, za su yi ta dawurura. In ka ji an ce attihu, shine suke cewa Jews in bewilderness, shine bewilderment, bewilderness ke ko kace wilderness. A tarihin Yahudawa akwai abin da suke kira the Jewish wilderness, to shine wani. Kun gane? Saboda haka tunda annabin Allah ya musu bakar addu'a ga Baitul Maqdis din suka kasa ganta. Da an ce su shiga salin alin suka ƙi, suka yi taurin kai, suka ce ka je ka yaƙi kai da Ubangijinka. Annabi Musa ce ya Allah shiga tsakanin mana fasikai, shine aka doka musu ɗimuwa. An gane ko? Da tangal-tangal da talaulautuwa. Shekaru 40 in za su shiga garin sai wurin ƙofa ta ɓace. Shine attihu. Suka ce a wannan atti Annabi Haruna ya rasu alaihi salam. Sai bayan shekara 40 tukun. La ilaha illallah. To wannan ti na ɗimuwa da talaulautuwa, muna jin tsoro kada a ce mu al'ummar musulmi game da wannan. Ga ƙur'ani ga hadithai, zamanto kawai masha Allah za mu haɗu da Ramadan mu cika masallatai mu yi komai da komai sallah. Amma inda za ka kalli kuma waƙi'in rayuwarmu sai ka ga mun nesa da ƙur'ani. Ka kalli auratayyarmu, ka kalli siyasarmu, ka kalli tattalin arzikinmu, ka kalli neman iliminmu, ka kalli nomanmu. Har ta kai akwai ƙauyukan da tun da na ambaci noma, idan mutum misali ya yi noman shinkafa, to lokacin da shinkafa girbewa ake cewa ko me ake cewa ko cashewa, yanke ta ake cewa, yawwa, lokacin da za a yanke shinkafa, wallahi sai ka ga yara 'yan mata a ƙauye sun je sun zauna a wurin suna roro abinda ba nasu ba. Yankan farko, saɓin farko, kafin ya dawo sun yi buhuna na shinkafa da yawa kuma ba nasu ba. Ni na taɓa zuwa irin wannan ƙauye ɗin, na ce haramun kuke ci, kuma ya zama jiki gare su. Suka ce har za ka iske tsohuwa tana cewa ke buhu nawa kika yi a rorin wannan shinkafar? Na ce to ai ba naku ba ne. Na gaya ma ƙauyawan, na yi sallar juma'a ne a ƙaunaci, wallahi ku hana su, suna cin haramun. Idan mai noman shinkafan ya ce to idan ne yanka tafiyar farko ragin dunna baku, ba magana ta ƙare ba? Amma ba da izinin shi ba ku yanka ku rora ku ce naku ne, haramun kuke ci. Ina nufin to amma kuma za ka ga mun cika juma'a a yi addu'a mu ce amin, amma kuma ga haramun na shigo mana. Kuma Allah ya hana, ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna la kana bikum rai. Wannan misali ɗaya kawai na baku. Ko masu casar shinkafa, ka noma shinkafa ka kai suna da rice mill ya musu aiki, sai su riƙe buntu ɗin. Wannan buntun da kuka riƙe haramun ne, ba naku ba ne, haramun kuke ci. Dalili shi mai shinkafar ya biya ku. Idan ku kun yi bisa tsari, to malam ladan aikin ka riƙe buntu, shikenan magana ta ƙare. Amma ya biya ka, ka ba shi tsaba, ka riƙe buntun, ka ce haka muke yi, in jiwa kai ka noma shinkafa? Shinkafar haka ta zo tsirara ba da gwadonta ta zo ba misali? Wannan gwadon waye baka? Sai a je a sake yin ainihin abin da suke kira chicken feed, a yi kayan dabbobi da shi, haramun ne. Haka duk telan da zai yi ɗinki, yanki ya rage ya tara ya sake ɗinki ya sayar, ka ci kamaya kamaya da ƙajama ƙajama, ba naka ba ne. Haka na sha ba da misali, masu sai da kaza su yanka kaza su kwashe kundun da cinya da hanta, ba cinya ba kai, da kayan ciki su sake saidawa, shi ma haramun ne. Dalili Allah ta'ala ya yi wannan dabba da duk wannan halitta ne, suna nan da yawa muna gani kamar wasa ne. Shi kuma aikin sabo ba a rena shi, yanda ba a rena aikin kirki hakar ka rena sabo. Saboda idan ka ce saɓon nan ɗan ƙarami ne, to wanda aka saɓa mai ai shi ba ƙarami ba ne ko?
Allah ka samu kiyaye. Na misalai ne, in ba haka suna da yawa. Muharramatun alayhim, an haramta musu shiga wannan garin. 40 sanatan yatihun, shekara 40 za su ci gaba da wato attihu, ɗimuwa, suna ta gararan ba ainam a ban ƙasa. Fala ta'asa, karka yi bakin ciki, alal qawmil fasiqin, kan mutane fasikai, tunda sun nemo fasikancin saya sun saya, to me naka? Sun saya sun biya, me naka na bakin ciki kan abin da suka yi? To ban sani ba da sun lokaci. To bismillah.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Ci gaba.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
To ƙur'ani kenan. Bayan mun ji Annabi Musa, Allah ya ƙara mai aminci, da taurin kan Yahudawa, to sai kuma aka mai da mu farkon ma rayuwar mutum. Domin Allah ce watlu alaihim, ka karanta musu, naba abnai Adam, labarin 'ya'yan nan guda biyu na annabi Adam. Annabi Adam shine asali, shi yasa mu ake ce da mu 'ya'yan Adam. Haga ai baka kiran aljani dan Adam, a har akan ce bil Adam, ai bin Adam. An gane ko? Allah ce ba su labari, karanta musu labari 'ya'yan nan guda biyu na Adam. Su ne suwa? Qabil da Habil. Qabila da Habil. Bil haqqi, gaya musu bisa doron gaskiya. Me faru? Iz, a lokacin da qarraba, suka gabatar da qurbanan, baiko, qurban. In ka ce qurban, wato sadaka ce mutum zai kai, ce Ubangiji ga wannan sadakan ka karɓa min. To kuma a lokacinsu in mutum ya yi sadaka, alamar Allah ya karɓa sai wuta ta zo yiwu sai ta laƙume shi, shikenan Allah ya karɓa ke. Kun gane ko? To me ya faru ne? Ma'abota tarihi na cewa kun san farkon rayuwa annabi Adam daga shi saiwa matar shi Nana Hawa. To shi Qabil suka ce yana da ‘yar uwa cikinsu ɗaya, la'alla sunanta Labuda, shi kuma Habil yana da ‘yar uwa sunanta la'alla Layutha. Amma kuma akwai aure tsakaninsu. Da kai ka sani a yanzu ba zai yi ka aure ‘yar uwarka ba, ko ba haka ba? Amma a farkon rayuwar abin da ya kasance, to sai zamanto shi Qabil yana son ya auri ɗaya daga cikin wannan ƙannan nashi mata, ko ta fi kyau ne ko ta fi kwanta masa. Allah ce a'a, ga wanda zai aura. Ta fito a matsayin matar Habil. To sai hasada ta shiga zuciyar shi Qabil. Amma kafin ɗayan ya samu daman auren, su je su gabatar da wato wani abu na ibada tukun. Wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo. Su suka ce shi Qabil manomi ne, ɗaya kuma mafarauci ne. To da suka gabatar, sai wuta ta zo yu ta laƙume na ainihin Habila, ta bar nawa? Qabil. To sai ya ƙara fusata. To kai Allah ke so za ka gani. Ashe ɗan adam ya daɗe da ƙullata a zuci. Wannan ciwo Allah ka mana magani shi. Da fata an gane ko? To shine Allah ke hakaito mana. To kaga subhanallah, inda ba domin wahayin Allah ga annabi Muhammadu ba, ina zaka samu wannan labarin? Kana wurin ba ka wurin. Yana daga cikin Mu'jizar Qur'ani, abinda baka wurin Allah ya baka labari. To shine Allah ke cewa karanta musu labarin ƴaƴan nan biyu na Annabi Adam bil haqq, akan gaskiya. Idh lokacin da qarraba suka gabatar da qurbanan, wato baiko irin na ibada dan a karɓa musu. Fatuqbila min ahadihima, aka karɓa ma ɗayan su su biyun, shine Habila, walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa ma ɗayan ba, shine Qabila. Qala, sai ce la aqtulannaka, wallahi sai na kashe ka. Ya sala, zan kashe ka kisa. Qala, sai mala'ika ya ce, ko kuma ka ce Habila ce, to ai innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, yawai Allah yana karɓa masu tsoron Allah ne. Menene abin fahimta? Domin in yana tsoron Allah ai ba zai ce zan kashe ka ba. Kenan lafazin shi ya fallasa shi a ce ja'iri fasiki ne shi Qabil. Shi sa tarihin kisan kai na farko ya fara da Qabil, kuma ya tabbata a hadisi har duniya ta tashi duk wanda ya kisan kai dan Annabi Adamu na farko yana da kamasho na laifi. La ilaha illallah. A saboda me? Man sanna sunnatan sayyi'atan, duk wanda ya initiate, ya kirkiri mummunar hanya, to yana da zunubin wannan kirkirar da duk wanda ya har kiyama ta tsaya. Shi yasa ƴan uwa mu nisanci zamantowa dalilin barna. Idan ka zo unguwa sai aka ce ka buɗe gidan kallo na ƙwallo, misali nake bayarwa, ana sallah ka ji samari ana ta ihu ba sa sallah, duk wanda ya koyi da kai har kiyama ta tsaya kana da zunubi. Idan a ƙauyen ku misali nake bayarwa, ka fara sunnata sunnar aska gemu, wanda haramun ne aska gemu, wanda ya koyi da kai a matsayin kawaye kana da wannan zunubi. Idan kika sunnata sunnar cire hijabi, yawo kusan tsirara kina mace a garinku a ƙauyenku, duk wanda ta yi koyi da kina da kamishin wannan laifi. Haka abin yake. Haka inda za ka sunnata aikin alkhairi, karantar da addini ga al'umma, ai koyi da kai, to kana da wannan lada ko bayan mutuwarka. To mu dasa abin kirki mana a rayuwar misali. Idan ka baza dukiyarka wajen tona wa mutane rijiya su sha ruwa a ƙauyuka, aka yi koyi da kai, a'a, you keep on getting commission on that, lada ba zai tsaya ba. To shi ƙabila tun da ya sunnanta kisa kai, to yana cikin tashin hankali fa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shine ce innama ya taqa, ai Allah yana karɓa matsaron Allah ne. Kabila baya cikin muttaqin, saboda wanda har zai kisa ya raba da duniya, to ai sai tsoron Allah ya riga ya bar zuciya tukun, shedan ya riga ya mamaye zuciya, haka zai kasance. Sai ce la in basatta ilay yadaka litaqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka liaqtulak. Yace in har wato sai suka koma suna debate. Shi Habila ga barazanar da dan uwan shi yayi, kuma dan uwan shi fa na jini. Yace in har ka miƙa hannunka dan ka kashe ni, to ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ni kuwa ba zan miƙa hannu in kashe ka ba. Dalili, ina tsoron Allah ubangijin halitta. In ji magana Habila kenan. Mu ƙarisa? To aya ta gaba.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
La ilaha illallah. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmik. Oh, ba fasara? Allahu akbar. To kun kuma ai suna tare ne, to kun ce lokaci in ba haka ba ayar tana da connection da abin, amma ala kulli halin sai mu tsaya tun da lokaci ya riga yayi. Ƴan uwa, Allah ƙara muku albarka, ya taimake mu, Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya yarda da mu, mu fita daga watan Ramadan wanda suke gafararru, zamanto Allah ya karɓi ibadan mu. Dama na gaya muku a farkon karatu satin da wuce, bana karatun sai haƙuri, sai da manage manage. Wallahi tafiya ta dole ta kama ni gobe. Akwai NTA ta ƙasa, wai sun ce za su bani lambar yabo, wai kamar da suka ce saboda gudunmuwarka in nation building. Ni ko ban ga wata guduma da na bayar, ni ban gani ba, Allah ya sani. Allah ya sani, ni ban sani ba, ban gani ba. Kawai dai jajjagulawa muke ko Allah ya gyara mana aiki. To amma tun da Allah ya rubuta wasu sun gani sun ce ina cikin awardees, to sai na ga ya kamata in je in karɓa ɗin. Kuma ranar Asabar ne jibi. To sai na ce kun ga ku tsara ta yadda ba na son in missing tafsir session in Kano. Suka ce malam mun fahimci haka, amma don Allah ka zo har ka ba mu citation ɗinka, bayanin wane ne kai a karanta. A Abuja jibi a headquarters ɗinsu. Saboda haka sai suka tsara flight ɗina daga nan Kano. Suka ce to wallahi jirgi na ƙarshe da muke da shi shine ran Juma'a gobe 4 da kwata. To ni da niyyata ina ma jirgin 5 ne, to sai mu taɓa tafsirin ko da minti eh to ba zai yi ba. In na ce zan tsaya 4 da kwata jirgin zai tafi ba, kuma taron sai Asabar. To da haka kuma ina mutunta da kimanta waɗannan fuskoki masu albarka. Dole muku bayani, bai kamata ku ji shiru ku gani ba. To da haka a yi haƙuri, ba karatun gobe tafsirin. Kuma ran Asabar ba zai yi inda waɗannan don su tsarin su ana yi ran Asabar ka sake bin ce in dai jirgi zan bi to ba mu da tabbas zan yi misin tafsiri a gida. Sai suka ce to ga mota daga can car har Kano. Na ce za a gaji tikis likis kuma kenan. To sai zamanto kuma washe gari a Nasarawa State University a nan Kefi suna da taro akan shugabanci a musulunci, za su tara sarakunan su kamar da suka faɗa, kuma ne na guest speaker a wurin. To kenan kun ga ba zai yi Juma'a da Asabar da kenan dai a taƙaice in takaita muku magana karatu sai Litinin, sai Litinin Lahadin ba zai ba. Saboda haka a yi haƙuri a ɗan huta kaɗan, abinda aka yi na karatu a samu break, ku je ku yi digesting abinda aka faɗa. Za mu ɗora ranar Litinin kenan ko? Insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.